Mu kanmu a junanmu ma faɗa muke wa junanmu, rigima muke jawo junanmu. Wai kafiri a yau ya ce kar a shiga musulunci, ya kafa hujja da cewa in ka shiga ma su kansu sun kasa zama da kansu lafiya. Akwai tashi hankalin da ya kai wannan? Ga kuma jagoran tafiya wanda kowa yake da awar jingina bayansa zuwa gare shi, shi ga shi yabsudu wajhahu lil kafir wal aduwi. Kafiri fa shugaba sai isa kan mafuska ya girmama shi, sai kawai kaji yana cewa ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu annaka rasulullah. Makiyi kaga yana yin haka. Safwanu ya durƙusa a lokacin nan, ka samu ɗan matsakaicin raƙumi ka siya wahala ne, amma a take ce a bashi jajayen raƙuma guda 100 a lokaci ɗaya. Wannan kyautar ba a taɓa jin wanda ita ba. Ku ba shi 100, ai kan a ƙara masan ai ya halaka tun kan a ce a bashi wata biyu, ai a ta farkon za a tsaya. Ce ku ba shi 100. Malai ji kansa yana juyawa. 100, 100, raƙumi 100 da gaske ne ka ce a bani? Je don an baka ɗarin ma kuma ɗauko ta ɗarin a kuma ƙara maka. Malam a nan ƙwaƙwalwarsa ta falle a guje, ya rasa yadda zai yi. Ya ce to an ƙara ma 200 ma a kuma ƙara ma wata 300 za a baka shugaba. Wannan ya ce ka taimaka min ya Rasulallah. A ina kafiri a lokacin shine yabsudu wajhahu din lil kafir wal aduwi. Kafiri sai imar haka a lokacin bai musulunta ba, ya musulunta ba a lokacin, ya ce gaba ce kurin a zuciyarsa. Ya ce a nan gurin ya ji ba abin da yake ƙauna sai shugaba malam. Domin ba iya mujarradin kyautar ba ne, ina ganin wasu halaye na sirrin halara kuma a tare da shi a lokacin Allah ya ɗage masa hijabi kuma. Sallallahu alaihi wasallama.